Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, karatuttukan malaman ɗariƙa. Tashar da ta saba kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka, da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Insha Allah a yau za mu kawo muku karatun Muwaɗɗa daga Prof. Ibrahim Makari, wanda ya yi magana akan halin da ake ciki a yanzu na halin yunwa da yanda mutane suke cikin wani hali a yanzu akan yanda rayuwa ta yi tsada, inda malam yake cewa inda za mu tsaftace abin da muke ci, to babu makawa cikin kashi 95 a cikin 100 na cututtuka, wato cuta na ruhi da na jiki da na ɗabi'u da na halaye da ake fama da su, to babu makawa za mu neme su mu rasa baki ɗaya. Inda malam yake cewa daga cikin mafi girman hanyar da mutum zai ci halal shine komawa gona. Yanzu kuma za mu kawo maku bidiyon insha Allah.
Wannan halin da muke ciki, kamar wannan hadisin yana tada mu bacci cewa ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci ya buɗa mana, shine duk mutumin da raya ƙasa matacciya. Kun sani noman mutane za su kawo maganar matsalan tsaro da matsalan yanzu ƙasar duk ta koma, duk da yake ai shine amfanin ma matacciyar ko wato in an ce matacciya wanda take ba noma ta ake yi ba, saboda haka ta fi sanadari ita, kila in an je ko ba taki ba chemicals da sauransu, kila za a iya samun abin da ba za a samu a gonan da aka shekara 10 ko 20 ana noma ta ba. Saboda haka ma'ana tunda kowa ya sani ƙasan da muke da ita wacce ba a noma ta linka wacce ake nomawa sau 10 ko fiye. Lokaci ya yi da gaskiya gaskiya ya wajaba mu ƙara canza tsarin tunanin kowa ya yi tunanin ya zai ya koma gona. Mun sani kamar yadda muka faɗi, tsadar rayuwa da tsarin rayuwar ya canza ƙwarai da gaske, amma duk da haka dole a yi tunanin yadda za a koma a noma abin da ake ci. Ko mun sani noma ba zai yi ba sai gwamnati ta samar da wasu abubuwa, wasu policies da za su taimaki wannan noman, da wasu tasilat, musahilat da manoman za su yi amfani da su da sauran makamantan waɗannan abubuwan. Amma dai lallai dai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana a wannan hadisi, lallai ya wajaba mu ƙara canza tunani. Ba gona na bayan gari ne kaɗai gona ba, har gonakin da suke dazuzzuka. Na san da an faɗi wannan mutane za su kawo matsalan tsaro, to amma matsalan tsaron ma ba dole a duk inda wato za a iya samun gonakin ne da matsalan tsaron ba. Akwai wuraren da za a iya samun gonakin kuma babu irin wannan matsalan. Sannan kuma shi dama shi fa mai laifi yana zuwa wajen da ba kowa ne. Idan al'umma ta taru ta so ta raya wani waje, tana da hanyoyin da za ta bi ta gadin wannan wajen nata. Ko? To magana ne dai mai tsawo kamar yadda muka ce, kuma mas'uliya ta gwamnati ita ce a farko kafin mas'uliyar mu talakawa. Amma gaskiya gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu ƙara canza tunani, mu canza tsarin rayuwarmu. A cikin gidajenmu muna da lambuna, duk da na san muna da wuraren da za mu ɗan iya shuka ko menene ko min ƙanƙantansa, mu yi ƙoƙari. Yanzu akwai dabaru na noma da zaka ga ana yi na zamani, mutane da 'yan ƙananan gwangwanaye da 'yan robobi sai su noma abin da za a ishe su su amfani da shi a wasu fuskokin rayuwarsu. Abu mai yawa, duk da kuma in ka zo kuma fuskan yadda muke rayuwa da irin faɗin iyalinmu, magana da kullum mu irinmu muke yi, wanda duka ana maganan kila mai mata ɗaya da 'ya'ya uku, huɗu, biyar ne zai iya irin wannan. Amma mutumin da ya riga ya tara mata biyu, uku, huɗu da 'ya'ya 20, 30 ko fiye da haka, irin su Malam Hayatu, to kaga da kuma dependents kila 50, to kaga wannan noman cikin gida da sauransu wannan ba zai tafi da su ba. Amma duk da haka dai gaskiya wajibi ne al'umma ta nema wa kanta. Kuma daga cikin amfanin da yake tattare da noma kuma gaskiya ne, wato noma yana cikin abubuwa, hanyoyi da ɗan adam zai ciyar da kansa halal, zai nisanci haram matuƙa da shubuha.
Gwargwado, ba za a ce 100% ba, amma mafi ƙarancin abin da ya karanta yiwuwan ciyar da kai halal, to kuma ciyar da kai haram. To kuma ka san cin halal, muna yawan faɗi, shi yana da alaƙa da abubuwa da yawa ne. Idan mutum ya ci halal, muna magana da wani amini na, wani ɗan uwa kwanaki na, ina jin kamar na faɗa a nan wata rana, muna maganan cewa yana maganan wai irin iyayenmu a da, yana maganan mahaifinsa, ya ce ga su nan ‘ya'yansu duka ba mai shan ko taba, amma iyayen in suka fita kasuwa tun safe ba za su dawo ba sai yamma. Wato irin muraƙaba na kula da menene da ake tunani tsakanin iyaye da ‘ya'ya, sun haifi ‘ya'yan kuma da yawa, kuma ‘ya'yan Allah ya tsare musu su, suna nan akan istiqama. Wai menene ya faru yanzu zamani ya canza? Na ce to babban dalili a gani na ciyar da 'ya'yan daga halal, ciyar da 'ya'yan daga halal. To wannan yana da wato dauri mai matukan ƙarfi, inda za mu iya mu iya ƙoƙarin mu zama abin da muke ci mun tsaftace shi. Na ba mu labarin wani abokina ko wani mutumin India wanda ya ta complain kan yadda yaran suke gama jami'a sai su koma ilhad, su bar addini, suna ta samun matsalan zahiran barin addini. Ya ce da suka tsaya suka yi bincike su ga menene dalilin da yake kawo ɗaliban jami'an su suke yawan, duk da jami'ar musulunci ne, yaro ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya gama jami'a kuma ya inhiraf, ya bar addini. Ya ce abin da kawai suka iya ganowa shine wannan jami'o'in suna gina su ne, suna gudanar da su da kuɗin da wato riban bankunan ƙasashen Larabawa da ake tarawa, sai a riƙa aika masa a matsayin da'am ga bankunan da ko suna ɗan kyamancin riban da sauran makamantan wannan, sai su aika musu. To su kuma sai suna amfani da wannan kuɗin wajen gina waɗannan jami'o'i da masallatai da gudanar da waɗannan jami'o'in da asibitoci da masallatai. To sai Allah subhanahu wataala ya zara albarka daga abin da ake karantawa, sai ana karantawa amma kuma yara sai suna fitowa mulhidai in sun gama jami'a. Allah ya kare mu. Wannan nukta ce mai muhimmanci. Idan da za mu tsaftace abin da muke ci, to 75% cututtuka da na ma'ana, wato cuta na ruhi da na jiki, za mu neme su mu rasa. 75% damuwan da muke da shi a cikin al'ummarmu, cututtuka na ruhi, na ɗabi'u da halaye, da cututtuka na rashin lafiya na jiki, za mu neme su mu rasa saboda cin halal. Kuma daga cikin mafi girman hanyar da mutum zai ci halal, kamar yadda muka ce, shine gaskiya a koma gona. To kuma yanzu wannan kenan. Sannan mu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, ba mu da wani arziki da Allah subhanahu wataala ya yi mana fiye da sauran sassan duniya ko sauran sassa a ƙasar nan, kamar ƙasar noma. Saboda haka gaskiya 'yan uwa ya kamata a zurfafa tunani. Ni na ganin wata rana ma za mu nemo mai ba da shawara insha Allah kafin damina ta zo, za mu nemo masanin harkar noma ko masana su zo su karantar da mu. Dan kamar yanzu wannan darasin duka darasin gona ne, babin nan da guda uku da muke tahowa cikin su. In ba mu masanin harkar gona ba, ba zai iya bayanin su yadda ya kamata ba. Ni kuma astaghfirullah, da ni da gona sai dai in mun je a muna yara muna zuwa cire masara mahaifinmu, gonan mahaifinmu, ba na mutane ba. To irin wannan ko mu dan riƙa cire ciyawa kaɗan kaɗan. To gaskiya ya kamata kowa ya yi tunanin komawa noma. Komin ƙanƙantan abin da za ka yi, ya zama kana ba da gudunmuwa cikin samar da abin da za ka ci. Komin ƙanƙantan shi, ko da ƙaddara abin da za ka iya samarwa na wata ɗaya ne, wannan wata ɗayan ya rage wata ɗaya cikin wata 12 da kake da su a shekara. Ya kamata kowa ya koma wannan tunanin. Mun san akwai tahaddiyat da yawa, amma dama rayuwa ba ta yiwuwa babu tahaddiyat. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan dai yana gaya mana duk mutumin da ya raya matacciyar ƙasa, matacciyar ƙasa kamar yadda muka ce wanda take tana nan a matsayinta na daji, mutum ya zo ya raya ta, ko kuma tana nan a sahara mutum ya maida ta. Kaga yanzu misali mu Allah subhanahu wataala ya mana arzikin ni'iman ƙasar nan, daji ne kawai zaka je ka sare ka haƙa kai shuka ya fito. Ka je ƙasashen Larabawa, ƙasashen Larabawa su sahara ce, sahara ce za a yi mu'alajanta sai ta koma ƙasar noma. Ka ga wahalan da ake sha.
Idan kai dajin nan ka abin da kake buƙata don ka iya noma, hatsi ya fito, shuka ya fito, tsiro ko tsiro ya fito, ka sami abinci. Idan kana buƙatar ₦10 ne, shi yana buƙatar ₦500, linkin naka 50, don ya sami wannan abin da kai kake samu. Amma har yanzu muna nan fiye da 90% ƙasanmu tana nan daji, sunkuru kawai. Suna gaskiya muna buƙatar mu tashi mai aiki. Babban laifi na gwamnati ne, ba muna sauke wa gwamnati laifi ba ne, amma in za mu shekara 10 muna cewa laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne, ba zai canza komai ba. Ni da kai ya waje ba mu tashi mu yi abin da za mu iya kawai. Gwamnati ta same mu a hanya. Allah ya taimake mu. Walaysa li irqin zalimin haqqun. Wato duk mutumin da ya zo a irqun zalim, a nan ana nufin wanda ya shuka tsiro da aka shuka na zalunci, watan fi irqin zalimin, watan ma'abucin shuka wanda yake na zalunci, abin da ake nufi kenan. To amma ba wai shuka kawai ba, duk abin da mutum ya yi, sawa'un gini ne, ka zo ka sami filin wani ka gina, ka zama irkun zalimu. Sawa'un rijiya ce, ka zo ka sami filin wani ka haƙa rijiya. Shi yasa Imam Malik da ya tashi fassarawa sai ya ce qala malikun wal irqu zalimu kullu mahtufira aw ukhidha aw gurisa bi ghairi haqqin. Sai ya ce al irqu zalimu abin da ake nufi da shi duk abin da aka haƙa, aka shuka, aka haƙa rami a waje, aw ukhidha ko abin da aka ɗauka kamar aka gini kenan, aw gurisa ko abin da aka dasa. Duk abin da aka yi na waɗannan ana kiransu a irqul zalim, kuma ma'abucinsu ba shi da haƙƙi. Idan aka zo ana ce da saɓani akan fili, ɗayansu gonansa ne amma ya tafi bariki, ya daɗe bai dawo ba, sai wani kawai ya ɗauki gonan ya fara nomawa. Sai mai gona ya dawo ya ce bai yadda ba, dole wannan mai abin da ya shuka koya suka kai a sassare su a mayar ma mai gona da gonansa yadda take. Haƙƙinsa ne, ba wancan ba ya da haƙƙi ya ɗauka ba da izininsa ba ya noma.
Bayan nan za ku ji sakamakon kamen da hukumar Hisba ta fara yi a kan masu baɗala a kafan TikTok. Wasu daga cikin 'yan TikTok sun fara fitowa suna ba da haƙuri ga hukumar Hisba sakamakon kamen da hukumar ta fara yi kai tsaye. Wani matashi mai suna Lawansi wanda ya shahara wajen abubuwan baɗala a kan TikTok, inda ya fito shi da wata mai suna 'Yan Lukuta suna da na sani akan abin da suke yi, wanda dama da yawa mutane sun riga sun san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne.
Maganar da ake na Hisba za su yi kame kuma suna kan yi abin da ya faru da wani. To in Allah yadda ba so ɗaya ba so biyu ba an mana magana kuma mun ji dan abubuwan da suke faruwa da nan TikTok rawar da muke yi da da bambanci, tunda ba so ɗaya ba so biyu ba an kira ni kuma na ji kuma na yi aiki da shi. Saboda Abba Almustapha ma ya kira ni ya mun magana a matsayin ɗa, ya mun faɗa yadda uba zai wa ɗansa, kuma na ji na ɗauka sannan kuma na yi aiki da shi. Mutanen da suke ganin bidiyo ina yi rashin kyautawa kuma na yi musu ba daidai ba, dan Allah su yi haƙuri. Sannan ina ba wa hukumar Hisba haƙuri game da abubuwan da yake faruwa. In Allah ya yarda me kamar rana irin ta yau za mu gyara, kuma in Allah da ba ma ɗaya daga cikin waɗanda za su yaɗa rashin tarbiyya a garin Kano, sai dai mu ba da goyon bayan mu mai supporting ɗin motion ɗin da Hisba suka kawo, ba mai against ɗin shi ba. Allah ya ba su haƙuri. Sannan ga 'yan lokuta ne ita ma za ku ji daga gare ta, za ta ba da haƙuri domin in Allah ya yarda duk wanda ya tuba yana tare da me ake cewa, don ko Allah muka mai laifi muka tuba yana yafe mana, to ina ga jama'ar gari da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suke ganin mu. In Allah da duk wani bidiyo da ya saba, ba ma da iya 'yan lokuta kawai ba, duk wata mace da muke bidiyo da ita, insha Allah ba ku ƙara ganin na yi ba, in Allah ya yarda gata.
Assalamu alaikum. Ina mai ba wa hukumar Hisba haƙuri a bisa abubuwan da muke yi wanda mu kanmu mun san ba daidai ba ne ba. Kuma an yi ƙoƙarin a hana mu mun daina, domin abin da muke yi da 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 na yanzu ba iri ɗaya ba ne. To ina mai neman afuwa, mai neman gafarar ku a bisa abin da muke yi, kuma in Allah yadda ba za mu ƙara ba. Insha Allahu wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allahu.
In Allah da mun gode ga wanda suka kira mu suka ba mu shawara kuma suka faɗa mana yadda ya kamata mu yi domin gujewa cikin matsala.
Muna godiya.
Domin matsala kowace iri ce ba a so ka faɗa kai da 'yan uwanka. In Allah yadda ba za mu so ba, kuma muna fatan duk wanda yake irin abin da bai dace ba a TikTok ya daina don Allah.
Insha Allahu. Ya daina.
Saboda ita matsala kowace iri ce ba ta da daɗi.
Sakamakon kamen da hukumar ta fara yi kai tsaye.
To Allah ya ba mu ikon yin amfani da karatun da Prof. Ibrahim Makari ya yi mana baki ɗaya. Bayan nan sauran mutanen kafafen yaɗa labarai wanda suke yin wannan abubuwan na baɗala da kuma sauran abubuwan da ba su dace ba, yanzu sun fara hitowa suna ba da haƙuri game da abubuwan da suke yi, wanda su sun san cewa dama abin da suke yi ba dacewa ba ne. Sai dai mu ce Allah shirye mu baki ɗaya, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Ɗan uwa, idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alaman subscribe, kai mana comment, kai liking, kai sharing. Wannan shi zai ba mu daman kawo maku sauran karatuttukan malamai daban-daban da nasihohi da wa'azuzzuka da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya.